يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, a yau 12 ga watan Rabi'u Sani, hijira 1437, wanda ya daidai da 22 ga watan 1, miladiya 2016. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Huqbatun min Tarikh na Sheikh Usman ibn Muhammad Al-Khamis. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan wannan darasinmu, shine darasi na 38, tara to na 39. Karatun da ya gabata mun ji yadda waƙa'atul Jamal ta faru, ma'ana yaƙin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali bin Abi Talib da jama'ar Nana Aisha da Az-Zubair da Talha ibn Ubaidillah. Mun ji yadda abin ya kasance, kuma mun ga dukkaninsu ba wanda ya fito da niyyar yaƙi ɗan uwansa. Mun tsaya ƙarshen gabar ƙarshe da malam ya ce kana ma aliyin 10,000, a tare da Sayyidina Aliyu akwai mutum 10,000. Wa ahlul Jamal kana adaduhum ma bainal khamsati wa sittati alaf, su kuma waɗanda suke cikin rundunar Nana Aisha adadinsu tsakanin 6,000 ko 5,000. Wa rayatu Aliyin, tutar Sayyidina Ali, kanat ma Muhammad bin Ali bin Abi Talib, tana wajen Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib. Wa rayatu ahli Jamal, tutar a ɓangaren Nana Aisha, ma Abdullahi bin Zubair, tana tare da Abdullahi bin Zubair. Sai mala ya ce qutila fi hadha al-yawmi kasirun min al-muslimina. A wannan rana an kashe da yawa daga cikin musulmai, an kashe adadi mai yawa. Wa hiya fitnatun, wannan wata fitina ce, sallama Allahu tabaraka wa ta'ala min hasuyufana, da Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da takubban mu daga gare ta. Ma'ana mu yanzu da muke karantawa, Allah bai kaddara mun yi tarayya a cikin ta ba. Wa nas'alullaha lahum ridwana, muna roƙa musu Allah ya yarda da su, wal maghfira, kuma ya gafarta musu. Nan da malam ya ce an kashe adadi mai yawa, bai faɗi yawan adadin ba. Da haka riwayoyi sun yi saɓani wajen ayyana adadin da aka kashe a waƙa'atul Jamal. Kuma galibin a saɓanin, ko in ce yawancin saɓanin, ya fito daga bambancin aƙida da ra'ayi da inda mutum ya karkata. Misali, an rawaito daga Qatada yana cewa anna qatla yawmil jamali 20,000, an kashe mutum 20,000 a yaƙin Jamal. Wani yana cikin littafin at-Tarikh na Khalifa da sanadi amma mursal, sanadin bai inganta ba. Kuma mun duba ma za mu ga adadin yayi yawa, tunda an ce can Sayyidina Ali 10,000, wannan tsakanin 5,000 ko 6,000, kaga 16,000, shi kuma ya ce an kashe 20,000, kaga duka adadin hadda ƙari. Da haka wannan magana ba ta da ƙarfi. Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya shi kuma yana cewa an kashe 20,000 daga mutanen Basra kaɗai, banda mutanen Sayyidina, mutanen Talha da Zubair da Nana Aisha. Kun ga shi ya wuce gona da iri. Wannan magana tana cikin littafin Ansabul Ashraf ta Albalaziri. Wannan ma dai za mu ga adadin yayi yawa. Saif ibn Umar at-Tamimi shi kuma yana cewa innahum 10,000, mutum 10,000 a kashe. Nisfuhum min ashabi Ali radiyallahu an wa nisfuhum min ashabi Aisha radiyallahu anha. Yace mutum 10,000, rabi daga jama'a Sayyidina Ali, rabi daga jama'an Nana Aisha. Wata riwaya ce mutum 15,000, 5,000 mutanen Makka, 10,000 mutanen Basra.
Wasu an kashe su, rabi an kashe su a yaƙin farko da aka fara bugawa, rabi kuma an kashe su a yaƙi na biyu. Wannan magana tana cikin littafin Tarihu Tabari, juz'i na 4, shafi na 542. Amma duk wannan bayani na Saifu bin Umar bai inganta ba, ruwayoyi ne za'ifai, akwai inqita'i cikin sanadin, kuma adadin ya wuce shi ma kima. Umar ibn Shaba, ɗaya daga cikin malaman tarih, yana cewa waɗanda aka kashe sun haura mutum 6,000. Sai dai ita ma na riwaya ba ta da inganci. Al-Yaqubi a cikin littafin sa tarih yana cewa waɗanda aka kashe sun kai 30,000 da ‘yan kai. Kun ga shi ya haure ma abin da Abu Mikhnaf ya faɗa. To idan dai ka bi ruwayoyi, za ga adadin da ya fi kusa da daidai shine an kashe kamar mutum 3,000 a cikin wannan fitina da ta faru. Mai littafin Marwiyatu Saifi bin Umar fil Fitina, a Sheikh Khalid ibn al-Ghais, abin da ya tabbatar kenan, wannan shine adadin da ya fi. Da haka ne duk inda aka je aka dawo an kashe musulmi da yawa, kamar yadda malam ya faɗa, domin 3,000 ba kaɗan ba ne. To duk waɗannan rayuka sun tafi a wannan abin da ya faru tsakanin waɗannan jama'u guda biyu. Sai malam ya ce maqtalu Talha wa Zubair, kashe Talha da Zubair. Malam ya ware waɗannan sahabbai guda biyu, zai mana magana kisan su saboda darajar su da kimar su da falalar su. Kusan a cikin wannan rindina ta ɓangaren Nana Aisha, Allah ya ƙara musu yarda, ba masu darajar waɗannan sahabbai, ba masu kimar su. Sai malam ya ce wa qutila Talhatu wa Zubairu, an kashe Talha ibn Ubaidillah da Zubair ibn al-Awwam wa Muhammad ibn Talha da Muhammad dan Talha. Duk waɗannan an kashe su a wannan waqatul Jamal. Amma Zubairu falam yusharik fi hadhihi al-ma'araka. Shi Zubairu bai ma yi tarayya cikin yaƙin ba, bai shiga cikin yaƙin ba. Wala Talha, haka nan shi ma Talha. Duk da sun je gurin, amma da abin ya rincaɓe ba su tarayya cikin yaƙin ba. Wa zalika annahu yurwa, mana ya ce an rawaito anna Zubair radiyallahu anhu, shi Zubair Allah ya kara masa yarda, lamma jaa ila al-ma'araka, da ya zo yaƙin, laqiya Ali ibn Abi Talib, sai game da Ali ibn Abi Talib. Faqala lahu Ali, sai Ali ya ce masa: atazkuru anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qala, kana iya tuna manzon Allah ya ce tuqatilu aliyan wa anta zalim, zaka kayaki Sayyidina Ali amma fa kana azzalimi a lokacin, ba kan daidai kake ba. Haka Sayyidina Ali ya gaya masa, zaka tuna manzon Allah ya faɗa haka? Faraja az-Zubairu fi zalika al-yawmi, a wannan ranar sai Zubairu ya koma, bai shiga cikin yaƙin ba, walam yuqatil, bai yi yaƙin ba. Wannan riwaya da mala ya kawo a ƙasa za mu ga ya sa namba ta 1, ya ce al-Musannaf, ka duba littafin al-Musannaf ibn Abi Shayba, littafin al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, juz'i na 15, shafi na 283, hadisi ko kuma asar na 19,674. Sai ce wa fihi rajulun majhul, cikin sanadin akwai wani rawi majhuli. Idan sanadi akwai rawi majhul, sanadin da'ifi ne. Wa zakarahu al-Hafiz Ibn Hajar fil Matalib al-Aliya. Al-Hafiz Ibn Hajar ya ambaci wannan asar din cikin al-Matalib al-Aliya. Da haka akwai kokonto dangane da ingancin wannan. Mai littafin Khilafatu Ali ibn Abi Talib, a Sheikh Abdulhamid ibn Ali al-Faqihi, yana cewa ruwayoyin da suka zo da wannan duk sanadin yana da rauni, amma ya ce an haɗa sanadin zai iya zama hasan li ghairihi, haka shi ya ambata. To malam ya ce fasahihu, abin da yake ingantacce, annahu lam yuqatil, shi Zubair ibn Awwam bai yaƙin ba. Walakin hal waqa hadha bainahu wa bain Ali, shin haka ya faru tsakanin da Sayyidina Ali, ya gaya masa wancan magana? Allahu a'lam. Malam ya ce Allah ne masani. Ma'ana shi bai a iya bincikensa bai cimma ingancin wannan ba dai, tunda an kawo a tarihi ya hakaito. Li'annahu laysa lirriwayati sanadun qawiyyun, da riwaya ba ta da sanadi mai ƙarfi, walakin hiya al-mashhuratu fi kutubi tarikh, amma dai ita ce ta shahara a littafan tarikh. Idan ka koma cikin littafan tarihi kama at-Tabaqat ta Ibn Sa'ad, juz'i na 3, shafi na 110.
Ka koma littafin Al-Ma'rifa wa Tarikh na Yaqub ibn Sufyan Al-Fasawi, juz'i na 3, shafi na 311 zuwa 312. Ka koma cikin Fathul Bari, juz'i na 13, shafi na 34. Za a ga sun hakaito cewa yayin da lamari ya fara rincaɓewa, ya zama Az-Zubair ba zai iya control ɗin jama'a ba, sai kuma shakka ta shige shi kan cewa to wannan ra'ayi nasu da wannan abu daidai ne kuwa? Da haka sai ya juya ya kama hanya, ya juyo, bai shiga cikin yaƙin ba. Da ya je wani guri da ake kira Safwan, sinun fa'un wawun alif nun, Safwan wani guri ne a Basra. Sai ya sauka a gurin wani mutum da ake kira Albakar. Sai Ahnaf ya samu labarin ai ga Zubair ya fita ma har ya je yana gurin wani mutum da ake kira Bakru. Aka ce Ahnaf, to me zaka ce, me umarninka, me zaka ce mana, ga fa Zubairu inda ya tafi? Sai ce jama'a bainal muslimina hatta daraba ba'duhum hawajiba ba'din bisuyub. Yanzu Zubairu ya hada tsakanin musulmai, sashin sun daki sashi da takubba, sun ma yalhaqu bi baitihi, sannan ya gude ya tafi gida. Haka yi faɗa. Wasu malamai suka ce a nan ba wai yana nufin aje a kama Zubairu ba ko a mai wani abu, shi dai ya faɗa haka. Fasami'ahu ghuwatun minan nasi, sai wasu wawayen mutane jahilai sai suka ji wannan magana ta Ahnaf, kamar irin su Umair ibn Jurmuz da Fudala da Nufai. Suna jin wannan sai suka tafi neman Zubairu. Da suka je, Umair ibn Jurmuz ya zo ya same Zubairu, sai ya lallabo ta baya, sai ya soke shi da mashi, ya soka mai mashi. Sai Zubairu ya juyo ya yi nufin ya kare kanshi, sai wannan ya kira 'yan uwansa, abokansa, suka far masa, suka kashe shi a gurin. Da haka magana mafi inganci, shi bai yaƙi ba a yaƙin Jamal. Da ya ga abu ya ba rincaɓewa, tun da su ga manufarsu a samu sulhu, ba wai a yi rigima ba a tada hankali. Dan in ba ku manta ba, lokacin da Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ji haushin karnukan nan, ta ce za ta koma. Ai kun ga abin da suka ce, ki je, musulmai za su ganki, sun san darajarki, sai su kame wala Allah saboda ki da darajarki. Kun ga su ma ba su da nufin yaƙi. To da haka da ya juya suka same shi a wancan gurin suka kashe shi. A lokacin da ya shahada yana ɗan shekara 67, ba ƙananan shekaru ne da shi, wasu ma sun ce shekararsa 66. In ka duba waɗancan littattafai na tarihi za a gani. A Zubairu ɗin nan yana cikin manya-manyan sahabbai masu daraja. A hadisi ya inganta cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar yaƙin Ahzab, yaƙin Gwalalo, ya ce man yatina bi khabaril qaumi, waye zai je cikin mushrikai ya jiyo mana labarin su, ya mana leƙen asiri? Fa qala Zubairu ana. Sai Zubairu ya ce ni ya Rasulullah zan je. Summa qala man yatina bi khabaril qaum, manzo Allah ya ƙara cewa zai je ya jiyo mana labarin mutanen? Fa qala Zubairu ana. Zubairu ya ce ni zan je ya Rasulullah. Manzo Allah ya ƙara cewa man yatina bi khabaril qaum, waye zai zo mana da labarin mutanen? Fa qala Zubairu ana. Sai Zubairu ya sake faɗa karo na uku, ya ce ni ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce inna li kulli nabiyyin hawariya wa inna hawariyya Zubairu. Manzo Allah ya ce kowane annabi yana da hawari. Alhawari suka ce alkhalisu, alkhalilu, almukhlisu, annasihu, wal khasisu, wal mujahidu, wal mufaddalu. In ka ja ce hawari da larabci, tatacce, wanda yake mai taimako, wanda yake mai ƙaunarka, mai nasiha, mai jihadi, wanda ma zai iya dacewa ya zama khalifanka bayan ka, shine hawarinka. To manzo Allah ce inna li kulli nabiyyin hawariyan, kowane annabi yana da hawari, dan ta mutun shi. Wa inna hawariya az-Zubair, ni na wa dan ta mutun shine Zubair ibn al-Awwam. Haka manzo Allah ya sibata shi dangane da ƙaunar shi da san shiga annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga ta nan zaka gane wannan abin da ya faru Allah ya riga ya rubuta shi, ba mafita. Kaga kamar yadda ɗaya daga cikin malamai yake faɗa, a ina ji Imamul Qurtubi ne yake cewa waɗannan mutane da wannan abu ya faru tsakaninsu, kai da zaka zo ka ce ai sun yi faɗa da Sayyidina Aliyu, da haka munafikai ne, azzalimai ne, kafirai ne. Yace ta yaya za a yi bayan manzo Allah ya ba da shaida mutanen kirki ne? Duba, manzo Allah ya faɗi Talha yana cikin aljanna, al'ashara al-mubashirin bil janna.
To da an san wannan mutuwa da zai mutuwa ce ba ta shahada ba ta kirki ba, da ba zai zama cikin asharatul mubashirin bil janna ba. Dan manzo Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To da haka dole in ka karanta wannan ka kame bakinka. Shine abin da malamai suke cewa wal imsaku amma shajara bainahum, kame baki ga abin da ya faru tsakanin su. Ba ana nufin kada ka karanta ba ko kada a yi bayani, a'a, suna nufin kada ka zo ka zagi wani ɓangare, kada ka ce wani ɓangare mutunci. Sai malai ya ce wal mashhuru, abin da yake shahararre, aksar ya fi shahara, anna Zubair lam yusharik fi hadhihi al-ma'araka. Sai jina Zubair bai yi musharaka ba, bai yi tarayya ba, bai yi wannan yaƙin ba. Wa qutila Zubairu ghadaran, an kashe shi ghadaran ta hanyar yaudara. Kun ga muka ce ta bayan shi zagayo ya tsire shi da mashi. Ala yadi rajulin, ta hannun wani mutum yuqalu lahu Ibnu Jurmuz, wanda ake kira Ibnu Jurmuz, shine Umair ibn Jurmuz, shi ya kashe Zubair ibn al-Awwam. Wa qutila Talha, shi kuma Talha an kashe shi bi sahmin gharbin, da wani mashi gharbin, ai ghairi maqsudin, mashin da ba a harbo shi da nufin ya kashe shi ba, shine ma'ana gharbin, mashin da aka harbo shi ba da nufin ya kashe shi ba. Wal mashhuru anna allazi ramahu, abin da yake shahararre wanda ya jefe shi da wannan mashin shine Marwan ibn al-Hakami, Marwan ibn al-Hakam. Wannan Marwan ibn al-Hakam yana fa cikin rundunar Talha, tare da Talha yake. To amma ya je mashin ba da nufi bai samu Talha, sai ya same shi a gwiwa. Da ya same shi a gwiwa sai jini ya dinga zuba, da haka har ya mutu. Mala ya ce asabahu fi qadamihi, ya same shi a kafarsa, makana isabatin qadima, tsohon wani ciwo da ya ji a baya. Famata radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, famata minha, sai mutu daga wannan ciwon. Ma'ana daga nan ne sababin mutuwarsa. Wa huwa yuhawilu man'a an-nas min al-qital, yana ta ƙoƙarin hana mutane yaki lokacin da aka same shi da mashi din. Lokacin yana ta ƙoƙarin ya hana mutane kada su yi wannan yaki, kamar yadda shi ma muka ambata dangane da 'yan uwansu sun fita ne ba da niyyar yaki ba. To lokacin da wannan mashi ya same shi, shine ma suka ce farko farkon wanda aka fara kashewa a gurin yaƙin. Shi Talha din ya san wanda ya harbe shi din, ya jefe shi da mashin, ya san cewa ba abokin gaba ba ne. Dan yana cewa wallahi ma balagat ilaina sihamuhum ba'du, yana cewa wallahi mashin abokan gaba, mashin abokan gaba, kibau din su ba su ma fara zuwa gare mu ba tukun. Ya san cewa daga cikin jama'a sane aka yi kuskure wani ya same shi. An binne shi a wani guri da ake kira Shattul Kala, Shattul Kala gurin yana kusa da Basra ko Kufa, ban ma kusa da Basra, ana aka binne shi. To da haka shi ma ana kashe shi. Malai ya ce wa qutilal kasiru, an kashe da yawa kamar yadda muka faɗa, aƙalla 3,000, khasatan musamman fi difa'i an jamali Aisha, wajen kare raƙumin na Aisha. Ba ku manta ba satin da ya gabata muka ce saboda yadda aka dinga jifan wannan a haudaji darbuka ta ɗakin da take kai akan raƙumi, sai da ya zama kamar jikin bushiya saboda mashi ya caccake a jikin shi. Sai Janalu ya ga in dai raƙumin nan yana tsina na Aisha ana ganin ta, to yaƙin nan ba zai kare ba. Shine yasa suka soke shi, raƙumin ya baɗi, sannan ita ma na Aisha ya zama ta sako da kan wannan raƙumi ɗin, aka ɗauke ta aka shigar da ita wani gida. To da haka an kashe da yawa, li'annaha kanat tumassilu ramzan lahum, domin kamar ita na Aisha ita ce alamar su, su wanda suke tare da ita. Fa kanu yastabsiluna fi difa'i an hadaka, suna mutuwa suna ba da ƙoƙari, yastabsiluna ma'ana suna ba da ƙoƙari, suna zagewa wajen kare ta. To in dai matuƙar raƙumin yana tsaye ba za su bari a kai gare ta ba, za a yi ta kuma harbin suna mutuwa. Sai jana Ali ya sa suka soke raƙumin. Walizalika, dan haka bi mujarradi an saqata al-jamalu, raƙumin yana faɗuwa, hada'atil ma'araka, sai yaƙin ya kwanta ya ƙare, ya yi ƙasa, wanta hada yaƙin ya ƙare. Wantasara Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Ali bin Abi Talib za mu iya cewa ya samu nasara. Sai ma ya ce wa in kana sahihu annahu lam yantasir ahad, da magana mai inganci ba wanda ya ci nasara, don ba yaƙi ba ne da ake yi dan wani ya murkushe wani ya ci galaba akan wani. Yaƙi ne da rashin fahimta ya kada kuma hannun azzaliman da suke ɓangarorin guda biyu. Walakin khasira al-islam, sai dai musulunci ya yi hasara a lokacin, ma'ana musulunci ya rasa gwaraza mayaka. Wa khasira al-muslimuna fi tilka al-ma'araka, haka nan musulmai ma sun rasa mutane da yawa bayan wannan yaƙi din. To bayan an gama yaƙi, abin da ya faru ya faru.
Sayyidina Ali bin Abi Talib ya yi shela cikin rundunarsa, ya ce Allah ya jihizu ala jarihin, duk wanda aka ji wa ciwo kada a ƙarasa shi, duk wanda aka ji wa ciwo cikin mutanen Talha da Zubair kada a ƙarasa shi. Wala yatba'u mudbiran, wanda ya juya baya ya gudu kada a bi shi, a ƙyale shi. Wala yadkhulu daran, kada su kuskura su shiga wani gida. Wa man alqa silaha fa huwa amin, duk wanda ya aje makamin sa ya saranda to ya aminta, ya ƙyale shi. Wa man aghlaqa babahu fa huwa amin, wanda ya shiga gida ya kulle shi ma ya ƙyale shi. Wa laysa li jayshihi min ghanimatin, kuma rundunarsa kar ta ɗebi wata ganima, illa ma humila ila maidanil ma'araka min silahin wa qura, sai abin da aka zo da shi filin yaƙi, wani makami, wata garkuwa, wannan a ɗauka, amma duk abin da yake can ba a zo da shi nan ba, can gurin rundunarsu ko kuma cikin gidajen su, kan wanda ya ɗebi komai. Walaysa lahum ma wara a zalika min shay, ba su da komai bayan wannan. Wa man wajada shay'an min mata'ihi inda ahdin min jundihi falahu an ya'khudhahu. Sai jina Ali ce duk cikin mutanen Basra wanda ya ga wani kayan shi a gurin wani daga cikin sojojinsa wanda suke rundunar shi, ya je ya karɓi kayan shi. Yanzu wannan me yake gwadawa? Kun ga yana gwada cewa bai ɗauke su abokan gaba kafirai ba. Na mu'amalar da ya yi musu, wannan mu'amalar ta sanya ma daga bayan yaƙin mutanen Basra duk suka yi mai mubaya, saboda bai ɗauke su a matsayin kafirai abokan gaba ba. An samu wasu da suka zo suke zaton Sayyidina Aliyu zai raba musu ribatattun yaƙi, mata da aka kama. Da haka suka yada tsakanin mutane, Sayyidina Aliyu zai raba mana kuyangi. Sayyidina Ali yana jin wannan sai ce laisa lakum ummu waladin, ba ku da wata kuyanga da za a ba ku a nan. Wal mawarisu ala fara'idillah, gado yana nan yadda Allah ya raba shi, ba wani wanda za mu ɗau wata mace da muka kama ko wata kuyanga mu bashi. Ya ce wa ayyu imra'atin qutila zawjuha, duk matar da aka kashe mijinta a cikin wannan fada, falta'tadda arba'ata ashhurin wa ashara, ta je ta yi idda kwana 4, ta yi takaba kwana 4, wata 4 da kwana 10, wata 4 da kwana 10. Kun ga kenan ba maganar wani a kama wani ya zama ribataccen yaƙi. Sai suka ce ya amiral mu'minin, sai mutanen nan wanda suke so a raba musu kuyangi suka ce ya amiral mu'minin, tuhillu lana dima'ahum wala tuhillu lana nisa'ahum, yanzu za ka halatta mana jininsu ba za ka halatta mana matansu ba. Sai Sayyidina Ali ce kazalika siratu fi ahli alqibla, haka sunna take, haka abin yake dangane da musulmi. Ba a kama musulmi a matsayin bawa, ba a ɗaukan matar musulmi a ce a matsayin kuyanga, ko da fitina ta faru tsakanin musulmi da musulmi. Da haka ya ce fahatu sihamakum, in kun dage sai na raba muku, to ku zo ku yi ƙuri'a a kan Nana Aisha. Duk wanda ya yi ƙuri'a shi ta baɗa ya ɗauke ta a baiwa, dan ita jagora ce a cikin tafiyar. Sai suka watse suka ce nastaghfirullah, nastaghfirullah, muna neman gafara Allah, muna neman gafara Allah. Sai jina Aliyu sai ya ba su 500 biyar daga Baitul Mali, kamar da ya zo cikin musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani juz'i na 12 na 124, da musannaf na Ibn Abi Shayba juz'i na 15 shafi na 286, da sanadi sahihi kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari juz'i na 13 shafi na 70 na 57. To wannan abin da ya faru kenan. A nan ma ya ce ba'dal ma'araka, bayan yaƙin. To kun ga waɗannan abun da muke karanta ba suna nan cikin littafin malamai, amma me yasa ba a ɗebo wannan a karanta mutane sai a ɗauko gurɓataccen wanda zai zama da mutum ya karanta ya tashi yana zagin Talha, ya tashi yana zagin Az-Zubair, ya tashi yana la'antar Nana Aisha? Me yasa ba za a karanta irin wannan ba wanda ingantacce ne kuma yana nan a cikin littafai din? Ba'dal ma'araka, bayan yaƙin. Falamman ta'atil ma'araka, da yaƙin ya ƙare, sara Ali radiyallahu anhu yamurru bainal qatla, sai jana Ali ya dinga shiga yana wuwucewa tsakanin matattu. Fa wajada Talha ibn Ubaidillah, sai ya samu Talha ibn Ubaidillah. Fa qala ba'da an ajlasahu wa masaha turaba an wajhihi, bayan ya zaunar da shi ya goge mai kasa daga fuskar shi, ya gan shi a kwance cikin matattu, ya ɗauke shi ya zaunar da shi ya goge mai kasa daga fuskar shi, ya ce azizun alayya an araka mujaddalan tahta nujumi sama'i aba Muhammadin, yana min nauyi ina samu damuwa an araka mujaddalan, in ganka a kwance a yashe, tahta nujumi sama, ƙarƙashin taurarin sama, aba Muhammad, ya kai aba Muhammad.
Ma'ana yana nuna abin bai ji daɗi ba abin da ya faru. Wa baka Ali radiyallahu anhu, sayyidina Ali yayi kuka. Fa qala, ya ce wadittu anni mittu qabla hadha bi 20 sana. Ci ina ma na mutu gabanin wannan abin ya faru da shekara 20. Ina ma ya mutu bai halarci wannan ba. To Sayyidina Ali bin Abi Talib, kamar yadda muka gani a nan, haka ya nuna damuwarsa da nadama. A wata riwaya da Ibn Abi Shayba ya ka cikin Al-Musannaf da Imam Tabarani cikin Al-Mu'jamul Kabir, yana cewa laqad ra'aytuhu, na ga babana, inji Al-Hasan ibn Ali, ya ce na ga babana hina ishtadda al-qitalu, da yaƙin yayi tsanani, ya luzu bi, yana dawowa jikina, yana kare, yana katange kansa da ni. Ya kuli, yana cewa ya Hasanu, ya kai Hasan, lawadittu anni mittu qabla hadha bi 20 hijja. Na so a ce na mutu gabanin wannan da shekara 20. Lokacin da ya zo ga Muhammad ibn Talha, wanda ake lakabi da As-Sajjad saboda yawan sujjadarsa da ibadarsa, lokacin da ya zo ya gan shi a kwance an kashe shi, shi ma yana cikin jama'ar Talha, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wallahi laqad kana shabban saliha. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan matashi ne na ƙwarai. Sai ya zauna yana bakin ciki, yayi addu'a ga waɗanda aka kashe, ya yabe su, ya nuna cewa mutanen kirki ne, kamar yadda yake cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba. Shine mala a nan ya ce wa kazalika ra'a Aliyun Muhammad ibn Talha. Haka nan Sayyidina Ali ya ga Muhammad ibn Talha yulaqab, wa kana Muhammad ibn Talha yulaqab bis Sajjad. Shi Muhammad ibn Talha ana mai laqabi da As-Sajjad, mai yawan sujjada, min kasrati ibadatihi radiyallahu tabaraka wa ta'ala, saboda yawan ibadarsa ake ce mai As-Sajjad. To da ya gan shi a lokacin sai ya kuka, fa baka, sai ya kuka. Shine waccan kalma ya ce amma wallahi innahu kana shabban, ko laqad kana shabban salihan, mutum ne na ƙwarai. Malai ce wa kullu sahaba, dukkan sahabbai, bilasti sina'in, babu wata togaciya, dukkan su allazina sharaku fi hadhihi al-ma'araka, wanda suke tarayya cikin wannan yaƙi suka shiga akai da su, nadimu alama waqa, sun yi nadama kan abin da ya faru. Sai dina Aliyu ya koma gida, ya sa matar shi da 'ya'yan shi guda biyu suna kuka, suna kuka kan me? Kan kashe Sayyidina Usman, kan kashe Talha, kan kashe Zubair, kan kashe mutane da yawa. Sai Sayyidina Ali ya ce inni la arju an nakuna allazina qala Allahu fihim wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Sayyidina Ali ya ce ni fa ina ƙauna, ina sa rai, ina fata mu ne waɗanda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani dangane da su ‘yan aljanna. Allah ya ce muka cire abin da ke cikin zukatansu min gillin, na ƙin juna, na ƙulli. Ya ce suka waye gari ala sururin ikhwanan, suka zama ‘yan uwa, ala sururin mutaqabilin, suna kan gadaddaji suna fuskantar juna. Ya ce to ni ina jin mu ne waɗannan, ni da su Ɗalha da Zubair da makamantansu. Sai yake cewa wa man hum illam nakun, wa man hum illam nakun, wa man hum illam nakun. In ba mu zama mu ne su ba su waye? In ba mu ba ne su su waye? In ba mu ba ne su su waye? Mai ruwaya ce har sai da muka ce ina ma ya shiru. Wannan riwaya tana cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba, juz'i na 15, shafi na 268. Idan aka tambaye Sayyidina Ali dangane da wanda suka yi yaƙin Jamal, a mushrikuna hum, mushrikai ne? Qala min ash-shirki farru, ya ce shirka suka gujewa. Aka ce munafiquna hum, munafikai ne? Qala innal munafiqina la yadhkuruna Allah illa qalila. Ce munafikai ba su ambatan Allah sai kaɗan. Faqila fama hum, ce to su waye? Qala, sai ce ikhwanuna baghaw alaina, ƴan uwanmu ne amma sun mana zalunci, sun ƙetare iyaka a kanmu. Fa nahnu naqatiluhum ala baghihim, wannan wuce gona da irin yasa muka yaƙe su. Wa qad fa'u, kuma sun dawo, tunda mun ce sun mai mu baya daga baya. Wa qad qabilna minhum, mun kuma karɓi tuban su, mun ƙyale su. Kun ga ya ce ba mushrikai ba ne, ba munafikai ba ne, amma yau wani yana nan yana ta zagin su, yana ta bata su. Babban hujjar shi ce sun yaƙi Sayyidina Ali. To kaga Sayyidina Ali ya fi ka fahimtar addini, kuma ya gane cewa abin da suka yi din ba wai sun yi ba ne da son zuciya.
An ce ijtihadi ne, wani ya ce ba ijtihadi ba ne. Ta ya za a yi kisa a ce ijtihadi ne? Ai ba a yin kisa a ce ijtihadi ne, wanda kuma jahilci ne wannan. Akwai abin da za a gina kan ijtihadi kuma har aje ya zama an zubar da jini, daga ba a gane kuskure ne. Zai iya yiwa Khalid ibn Walid, Allah ya kara masa yarda, lokacin da yana yaƙin ridda ai ya kashe irin su Malik ibn Nuwaira, lokacin da ya ɗauka cewa sun yi ridda ba su da musulunci ba, daga baya an gane cewa wannan kuskure ne. Haka na akwai waɗanda suka je suka samu mutane suna so suke sun musulunta mutanen, amma sai suke amfani da kalmar saba'ana saba'ana, kalma a saba'ana waɗanda ba musulmai ba ne suke amfani da ita, sai suka ɗauka waɗannan kafirai ne suka yaƙe, sai daga ba a gane musulmi ne. To da haka wannan kamar yadda Sayyidina Ali yake cewa ƴan uwanmu ne suka yi mana a ƙetare iyaka akan mu, don haka muka yaƙe su. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, lokacin da labarin kashe Talha da Zubair da Zaid bin Sauhan, shi wannan Zaid bin Sauhan ma yana cikin jama'ar Sayyidina Ali, lokacin da labarin kashe su ya je mata, sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta nema musu gafara gaba ɗayansu. Duk wannan yana nuna cewa abin da ya faru tsakaninsu ba abu ba ne aka yi da son zuciya ko kuma an yi ne dan gaba da ƙiyayya tsabage, ba wai dan haka suka fahimta ba. Shi sa a nan malai ce dukkan sahabbai ba togaciya, waɗanda suka yi tarayya cikin wannan yaƙin sun yi nadama alama waqa. Nana Aisha in ta tuno har kuka take, ta kuka har mayafin ta jike da hawaye, tana cewa Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja jahiliyatil ula, ina ma na yi zamana ban fita ba. Tana nadama abin da ya faru. Wa ibn Jurmuz haza, shi wannan Ibn Jurmuz wanda ya kashe Zubair, dakhala ala Ali, ya je ya shiga wajen Sayyidina Ali, wa ma'ahu sayfu Zubair, ya ɗauko takobin Zubairu, ya qulu qataltu Zubaira, qataltu Zubaira, yana cewa na kashe Zubairu, na kashe Zubairu. Falamma sami'ahu Ali, da Sayyidina Ali ya je shi kala sai ce inna hadha saifa, wannan takobin, talama farraja al-karba an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sau da dama ya yaya wa manzan Allah bakin ciki. Wannan takobin ya yaya manzan Allah bakin ciki sau da dama. Ma'ana Talha, Zubair ya yi yaƙi da shi wajen kare manzan Allah, shi wannan takobin da ka ɗauko. Sun maƙala, sannan ya ce bashir qatil bin Safiya bin nar, ka yi bishara ga wanda ya kashe ɗan Safiya shine Zubairu, kai mai bishara da wuta. Walam ya azallahu bid dukhuli alaihi, kuma bai ba da izini ya shigo gurin sa, bai ce fita kada ya shigo. Kun ga badin da ya je ya kashe Zubair, wanda wasu yanzu suke zagi suke cewa sun tattara jama'a nan su yaƙi Sayyidina Ali. Walamman ta'atil ma'araka, da yaƙin ya ƙare, akhadha Ali radiyallahu anhu ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha. Sayyidina Ali ya ɗauki uwar mu'minai na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Wa arsalaha mu'azzazatan mukarramatan ila madinati rasul sallallahu alaihi wasallama kama amarahu rasul sallallahu alaihi wasallama. Ya aika ta cikin girma, mu'azzaza, tana cikin girma, mukarrama, a karramawa. Ya aika ta ila madinatin rasul, zuwa Madina garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama amarahu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda manzon Allah ya taba umartar shi. Ana da gama yaƙi ya ɗora ta kan abin hawa da 'yan rakiya, ya ce ta tafi Madina. Wata riwaya ma har sai da ya raka ta. Ana Ali, ya zo daga Ali qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai yakunu bainaka wa baina Aisha ta amrun, wani abu zai shiga tsakaninka da Nana Aisha. Qala Ali, sai Ali ya ce fa ana ashqahum ya Rasulullah, ni ne marashin arziki a cikin lamarin, ni ne tababbe a ciki? Qala la, manzo Allah ya ce a'a, walakin idza kana zalika, in haka ya kasance, fardurdaha ila ma'amaniha, kamar yadda ita zuwa inda za ta samu aminci da nutsuwa da kwanciyar hankali. Bala ya kana ruwaya a ƙasa ya ce akhrajahu Ahmad fil Musnad, Imam Ahmad ya kawo cikin Musnad. Wa qala al-Hafiz fil Fatih, al-Hafiz cikin Fathul Bari ya ce sanaduhu hasan, sanadin wannan hadisi hasan ne. Wannan hadisi kadai in mutum ya tsaya ya lura zai bayanci cewa wannan abun ba makawa sai ya faru, tunda manzo Allah ya ba da labari sayakunu bainaka wa baina Aishata amrun. To ta yaya za a yi manzo Allah ya faɗa abu kuma ya inganta kuma ka ce ba zai faru ba? Da kuma ga abin da manzo Allah ya ce in wannan ya faru ka mai da ita ila ma amaniha. Sai za sai jina Ali ya dora ta akan abin hawa ya ce a mai da ita garin Madina.
To wannan dangane da waqatul jamal kenan da malam ya kawo. Kusan a taƙaice muke karanta abubuwan, inda za mu buɗe mu ce mu tattara maganganun malamai sai a yi littafi guda kan wannan matsala ɗin. Mu ƙarasa inda lokaci sai mu ƙara karanta maganganun malamai. Limaza lam yaqtul Aliyun qatalata Usman? To me yasa Sayyidina Aliyu bai kashe wanda suka kashe Usman ba? Wannan tambayar za ta zo cikin kwakwalwar wani ya ce to idan ya zamana Sayyidina Aliyu babu hannunsa cikin kashe Sayyidina Usman, kuma bai yarda da kashe Sayyidina Usman ba, to me yasa da ya zama khalifa bai kama wanda suka kashe Sayyidina Usman ya kashe su ba? Ai da su yi musu haddi. Wannan tambayar za ta zo a ƙwaƙwalwa. To shine malam yake so ya ba da amsa. Ka duba a nan adalci na Ahlus sunna wal jama'a, kuma ka duba inda za a gane alkhairi wannan fahimtar. Kaga wani zai ɗauka Zubair da Talha kaɗai ake karewa, to amma wannan gabar gaba ɗaya da za mu karanta kariya ce ga Sayyidina Aliyu, inda za a gane cewa ba wai wani ake ki ana son wani ba, ba kamar yadda masu son zuciya suke kiran Ahlus sunna na wasif cewa wai mu ba ma son iyalan gidan Annabi. To gashi a littafi mun gama bayanin abin da ya faru, kuma gashi za a zo a yi gaba guda wajen kariya ga Sayyidina Ali bin Abi Talib, dan ma kada kai mai mummunan zato. Sai ma ya ce Aliyun radiyallahu anhu kana yanzuru nazara maslahatin wa mafsada. Shi Ali bin Abi Talib yana yin duba na maslaha da mafsada, banna da za ta zo da kuma gyaran da zai biyo baya. Fara'a annal maslahata taqtadi ta'khir al-qisasi la tarkahu. Sai da Ali sai bayanci cewa maslaha gyara shine a jinkirta kashe wanda suka kashe Sayyidina Usman, la tarkahu, amma ba yana nufin a ƙyale su ba, a jinkirta kama su a yi musu hukunci. Fa akhara al-qisas min ajli hadha, wannan yasa ya jinkirta qisasi din, ya jinkirta kama su ya kashe. Sai malai ya ce kama fa'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aikata fi hadisatil ifki, a cikin abin da ya faru na labarin kira da aka yi wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Mala a nan zai nuna mana cewa abin da Sayyidina Ali yayi kwaikwayo ne da abin da manzon Allah ya lokacin da labarin kiri kage da aka yi wa Nana Aisha, kazafi da aka yi mata. Wa zalika annahu takallama fi Aisha radiyallahu anha ba'd an-nasi, domin wasu mutane sun yi magana akan Nana Aisha, wasu mutane sun yi magana, ma'ana sun faɗi maganganu munana a kanta. Wa min ashari man takallama fi Aisha, mafi shaharar wanda suka yi magana kan Nana Aisha a lokacin suka yada wannan kiraɗin akwai Hassan ibn Sabitin, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hassan wanda yana cikin masu waƙe suna kare Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa Hamnatu bintu Jahash, da Hamna yar Jahash. Wa Mistah ibn Usasa, da Mistah ibn Usasa. Waɗannan duk mutanen ƙwarai ne, amma Allah ya jarrabe su, su ma sun faɗi wannan magana da aka faɗa na Aisha. Wa kana allazi tawalla kibrahu, wanda ya jagoranci yaɗa abin, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shine Abdullahi dan Ubay dan Salul, wannan kowa ya san munafiki ne. Shi ya bara yaɗa wannan abu kuma ya wuce gaba wajen yaɗa shi. To fa sa'idan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-minbar, da abin ya kai ya kawo labari ya cika gari, sai manzon Allah ya hau minbari. Wa qala, ya ce man ya'zuruni fi rajulin wa sala azahu ila ahli, waye zai min uzuri dangane da mutumin da cutarsa ta kai zuwa ga iyalaina? Wasu suka ce man ya'zuruni, ma'ana waye zai min uzuri in ne mai ukuba na hukunta shi mutumin da cutar shi har ta kai ga iyalaina. Wasu suka ce man ya'zuruni, waye zai taimake ni, zai bani gudunmawa dangane da mutumin da cutar shi ta kai har ga iyalaina. Manzo Allah yana nufin Abdullahi bin Ubay bin Salul, ma'ana yana cewa sabbai waye zai gama min da shi, waye zai ban agaji, ya'ani Abdullahi bin Ubay bin Salul. Fa qama Sa'ad bin Mu'adh, sai Sa'ad bin Mu'adh ya tashi, sahabi ne na manzon Allah. Wa qala, ya ce ana a'zuruka minhu ya Rasulullah, ne zan yanke maka shi, zan gama maka da shi ya Rasulullah. In kana minna, in shi wannan mutumin a cikin mu yake, ma'ashar al-Aus, Mu yan kabila Ausu, qatalnahu, za mu kashe shi. Wa in kana min ikhwanina al-Khazraj, in yana cikin ɗan uwanmu kabilar Khazraj, amarna bi qatlihi, za mu ce a kashe shi. Kowaye ka gaya mana shi ya Rasulullah. Wa qama Sa'ad ibn Ubada, sai Sa'ad ibn Ubada ya tashi, faradda ala Sa'ad ibn Mu'az, sai wa Sa'ad ibn Mu'az raddi, ya nuna cewa ba haka ba ne. Wa qama Usayd ibn Hudayr, sai Usayd ibn Hudayr ya tashi, faradda ala Sa'ad ibn Ubada, shi kuma Sa'ad ibn Ubada raddi. Fasara annabi sallallahu alaihi wasallama yukhaffiduhum, sai manzon Allah yake hakurkutar da su, yana su tsaya, kowa ya yi kasa da sautin shi, ai shiru. Dan a nan yanzu abin al'amarin jahiliya ya motsa. Dan Ausu ya faɗa, dan Khazraj ya mai raji, dan Khazraj ya faɗa, dan Ausu ya mai, sai manzon Allah ya ce a dakata. Wa alima anna al-amra azim, manzon Allah ya gane lamarin yana da girma. Wato gashi tun yanzu an fara saɓani. Wa zalika annahu qabla maji'in nabi sallallahu alaihi wasallama ila al-Madina. Malam ya ce abin da ya faru kafin manzon Allah ya ƙaraso Madina, kana al-Aws wal Khazraj qad ittafaqu ala an yaj'alu Abdullah bin Ubay bin Salul malikan alaihim. Aus da Khazraj sun haɗu akan su sanya Abdullah bin Ubay bin Salul ya zama shugaban su. Dab da manzon Allah zai zo Madina, sun haɗu sun yi wani taro, sun ce su daina faɗa, su zauna lafiya, su sanya Abdullah bin Ubay bin Salul ya zama shugaba. Da haka sai manzan Allah ya zo, zuwan manzan Allah ya wargaza waccan magana ɗin. Shi ne yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa Abdullahi bin Ubay bin Salul munafinci. Sai ya ga to yanzu in bai imani ba, ba yadda zai yi, sai ya imani da ƙarya. Falahu indahum manzilatun azima, yana da matsayi babba a gurin su. Wa huwa allazi raja'a bi sulusil jayshi fi ma'arakati Uhud. In kana so gane haka, da za a je yaƙin Uhud, shi ya dawo da kaso 1/3 na rundunar da manzan Allah ya fita da ita. Manzan Allah ya fita da mutane zuwa yaƙin Uhud. Kafin a kai dutsen Uhud, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zaga ya gaigaya wasu, ya za ku yi kaza, ya za ku kaza, ku zo kurin mu rabu da shi. Suka biyo suka dawo garin Madina. Kaga nuna mutum ne babba. Dan haka a nan wannabi sallallahu alaihi wasallama huna taraka jalda Abdullahi bin Ubay bin Salul. To a nan manzo Allah sai ya ki mai bulala. Waɗancan Hassanu da Hamna da Mista duk manzo Allah ya sa musu bulala kazafi 80 80. Amma wannan mutumin Abdullahi bin Ubay bin Salul sai manzo Allah bai sa mai bulala ba. Limaza? Dan me? Lil maslaha, saboda maslaha. Izra anna jallahu a'zam mafsadatan min tarki. Manzo Allah ya ga yi mai bulala, bannar da za ta kawo yafi kan a ƙyale shi. To da haka sai manzo Allah ya ƙyale shi, bai mai bulalan ba. To a nan malai yana so ya ce to haka nan Sayyidina Aliyu ya ƙyale wanda suka kace Sayyidina Usman ne, ba wai dan ya yarda da abin da suke ba, sai dan ya ga cewa za a yi musu kisasi, to banna za ta fito wadda ta fi ƙyale su yawa. Shine malai ya ce wa kadhalika Aliyun, haka nan Aliyu bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, ra'a yana ganin anna ta'khir al-qisasi, jinkirta kisasi din, kada a kashe wanda suka kashe Sayyidina Usman, jinkirta kashe su aqallu mafsada min ta'jilihi, ya fi kan a gaggauta kashe su. Lianna Ali radiyallahu anhu la yastati'u an yaqtula qatalata Usman aslan, domin asali ma ba zai iya kashe wanda suka kashe Sayyidina Usman ba. Saboda me? Li'annahum ghayru ma'rufina bi a'yanihim, dan bai san su ɗaya bayan ɗaya ba, a ce da wane da wane da wane bi dukka. Wa in kana hunaka ru'usun lil fitna, duk da akwai jagororin fitina din, wala hum qaba'il tudafi anhum, kuma suna da kabilun da suke kare su. Za a iya sanin shugabannin, an san shugabannin jagororin, amma a fito da su ɗaya bayan ɗaya ba za a iya ba. Kuma sannan su kansu jagororin suna da kabila da suke kare su, wannan an taɓa ba za su ƙyale ba. Wal amnu ghairu mustatibbin, kuma gashi zaman lafiya bai tabbata ba, bai zama tabbatacce ba. Wa ma zalatil fitnatu qa'ima, fitina bata gushe ba, tana tsaye. Wa man yaqulu innahum lam yaqtulu Ali radiyallahu anhu, kuma ma waye zai ce ba za su iya kashe Sayyidina Ali ba? Waye ke da tabbata ya ce ba za su iya kashe shi ba? Mala ya ce wa qad qataluhu ba da zalika, ba haka ma ya kashe shi suka yi. To wannan duk uzuri ne ake ba Sayyidina Aliyu. Walizalika, dan haka malam ma wasalatil khilafa ila Muawiya, lokacin da Muawiya ya zama khalifa, lam yaqtul qatlata Usman aidan, shi ma bai iya kashe wanda suka kashe Sayyidina Usman ba. Kun ga yana cikin wanda suka jajirce sai an kashe wanda suka kashe Sayyidina Usman, amma da ya zama khalifa shi ma bai iya yi ba. Limaza? Saboda me? Li'annahu sara yara ma kana yarahu Ali, domin da ya zama khalifa sai yake ganin abin da Sayyidina Ali yake gani shi ma shi yake gani.
Kana Ali yarahu waqi'an, a lokacin Sayyidina Ali shi yana ganin abin da ya aikace practical. Wa Muawiya kana yarahu nazariyan, Muawiya kuma yana ganin shi ne haka ba practical ba, theory yake ganin shi. Kurin yana ganin shi haka kamar wanda ya karanta abu ne a takarda da wanda yake aikace. To shi Sayyidina Ali yana cikin aiki ya gani ba zai iya yi ba. Da haka ya kura Muawiya ya dage sai an yi, da ya zama khalifa shi ma sai kuma yanzu yake ganin abin gashi na aikace. Walamma alatil khilafatu ilayhi ya ra'ahu waqi'an, da khilafa khalifanci ya zo gurin sai ya ga abin a aikace. Wannan shine uzurin shi ma. Na'am, Muawiya to arsala man qatala ba'dahum, ma ne ya ce eh Muawiya dai ya aika an kakkashe wasu ɗaiɗaiku, walakin baqi akharuna, amma akwai wanda suke saura ila zamanin Hajjaj, zuwa lokacin Hajjaj fi khilafati Abdul Malik bin Marwan, hatta qutila akhiru, ma aka kashe su ne har na ƙarshen su. To a nan za mu bayanci wani abu. Duk wanda aka ce ma jagora ne yana jagoranci, dole wata sai kai mai uzuri. Kai kana gebe, gwanin kallo ya fi iya ƙwallo, wanda baya cikin fili sai ga yana ca da ya bugo ta nan fa da an ci kurin ya, sai ga ana ta musu, wani ma kamar ya duka yana ca kurin ya baran mana malam, kurin za mu ci bal ya ji ya zuba, saboda shi yana waje. In an sa shi wani kuma sai ga ya dabarbarce. To haka lamari yake, wanda yake jagorancin abun yake kai, kila akwai abin da yake hango kai da baka kai ba za ka hango ba. To dole ne wani sa'in sai kai wa irin waɗannan a uzuri. Shi yasa uzuri yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. Duk abin da ga ɗan uwanka yayi, to ka fara yin uzuri gabanin kai wani abu daban, dan wala Allah kai in ka zo ba za ka yi kamar shi ba. Wata jarraba ta Allah ma in ka cika kushewa, ka cika kushewa, ka cika kushewa, sai kuma Allah ya karɓa abin sai ya baka, sai kuma aka kai kuma ya za ka yi, sai ka ji an ce ai gwara na baya, gwara je da yau. Saboda me? Saboda ma'ana Allah ya jarrabe ka dan ya nuna ba yadda yake zato ba ne. To haka nan abin da ya faru kenan. Almuhimmu, mala ya ce muhimmin lamari, anna Ali radiyallahu anhu, shi Ali Allah ya kara masa yarda, ma kana yastati'u an yaqtulahum, ba zai iya kashe su ba. Walaysa ajazan, ba wai dan gaza ba, walakin khawfan ala al-umma, dan yana jin tsoron abin da zai samu al'umma. Da haka wannan yasa ba zai iya kashe su ba, ya ƙyale saboda maslahar haɗewa al'umma. To abin da malai ya kawo kenan na ƙarshe dangane da yaƙin Jamal. Abinda yake na gaba shine yaƙin Siffin, wanda shi ma yaƙi ne da ya faru tsakanin shi kuma Muawiya bin Abi Sufyan da Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, wanda insha Allah ta'ala karatu na gaba za mu karanta. Kuran a nan ina son ƙara karanta mana maganganun malamai dangane da wannan abin da ya faru tsakanin waɗannan sahabbai, abin da ya faru tsakanin sahabbai. Abin da ya sa nake da sha'awar karanta mana maganganun malamai don mu daɗa fahimtar duk wanda zai zo da saɓanin abin da waɗannan malamai suka tafi a kai, to babu shakka ɓatacce ne, kuma baya jan mutane zuwa ga alkhairi, yana jan mutane ne zuwa ga ɓata. Domin abin da dukkan malamai suka tafi a kai cewa waɗannan sahabbai suna da uzuri dangane da abin da ya faru a tsakaninsu. Imamu Tahawi rahimahullahu ta'ala cikin Sharhu at-Tahawiyya ga abin da yake cewa, yana cewa kana fi askari Ali radiyallahu anhu, cikin jama'a Sayyidina Aliyu akwai min ulaika tughatil khawarij allazina qatalu Usmana man lam yu'rab bi ainihi. Cikin jama'a Sayyidina Aliyu akwai cikin waɗannan wanda suka kashe Sayyidina Usman, amma ba za a iya gane su daki daki ba. Wa man tanassara lahu qabilatu wa man tantasiru lahu qabilatuhu, akwai wanda kuma kabilar suna bayan shi suna kare shi. Wa man lam taqum alaihi hujja fi ma fa'alahu, akwai wanda kuma ana tunanin yana cikin wanda suka kashe Sayyidina Usman, amma babu wata hujja akai. Wa man fi qalbihi nifaq, akwai kuma munafiki a ciki, lam yatamakkan min izharihi kulli, amma bai nuna munafincin gaba ɗaya ba. Yace to duk wannan akwai su a ciki, ta Sayyidina Aliyu yanzu zai iya fitowa ya ce zai kashe wanda suka kashe Sayyidina Usman, alhali a cikin jama'a sa akwai irin waɗannan. Kaga abin da gaba ɗaya rin cabiya zai sai zama ga wannan a gefe suna mai wuta kan ya fito da wanda suka kashe Sayyidina Usman, nan kuma a cikin jama'a sa a daɗa samun wasu kuma 'yan tawayen. To da haka sai ya kawar da kai ya ƙyale. Banda wannan, har wa yau a cikin maganganun da malamai suke yi dangane da wannan abin da ya faru, Za mu iya a baya ma mun gaya muku lokacin da Nana Aisha ana yaƙin Jamal, ta zo tana addu'a kan wanda suka kashe Sayyidina Usman. Mun ji da ga Sayyidina Aliyu shi ma ya taya ta kuma ya ce amin. Wanda ya daɗa nuna maka cewa ba wai shi ma yana goyon bayan kashe Sayyidina Usman ba, Allah ya ƙara masa yarda. Ya zo cikin Fada'ilus Sahaba na Imamu Ahmad daga Muhammad ibn Hanafiya, wannan kissar da na ambata cewa Sayyidina Aliyu labari ya je masa tana la'antar Nana Aisha, tana la'antar wanda suka kashe Sayyidina Usman. Sai shi ma ya ɗaga hannu ya ce wa ana al'anu qatalata Usman, ni ma ina la'antar waɗanda suka kashe Sayyidina Usman. Ya ce la'anahumullahu fi sahli wal jabal, Allah ya la'ance su cikin tudu da kwari. Qala marrataini aw salasa, ya faɗa haka so uku ko so biyu yana addu'a, shi ma yana la'antar su daidai da irin abin da Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda ita ma take yi. Ma'ana ya nuna wannan abin da take yi shi ma yana tare da ita, ma'ana baya tare da wanda suka kashe Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Imam al-Haisami yana cewa wa min itiqadi ahli sunnati wal jama'a, aqida ahli sunna wal jama'a, anna ma jara baina Muawiyah wa Ali, abin da ya bara tsakanin Muawiya da Ali wanda za mu karanta Allah ya kai mu karatu na gaba, min al-hurub na yaƙe-yaƙe, falam yakul li munaza'ati Muawiyah li Ali fil khilafa, ba wai dan Muawiya na ja da Ali akan khalifanci ba ne. Lil ijma' ala ahqiyati hali Ali, dan sun yi ijma'i sai jina Ali ya cancanci wannan khalifancin. Falam tahujil fitna bi sababiha, ba wannan ba ne ya ka fitinar. Abin da ya ka fitinar shine su waɗannan sun dage sai an ba da qatalatu Usman da wuri an kashe shi, kuma sai jana Ali yana ganin a bari a samu ma'ana aminci da kwanciyar hankali. Daga nan su kuma munafukai suka amfani da wannan damar suka tada ma'ana rikici har abin da ya faru ya faru. Akwai maganganu na malamai da dama akan wannan, wala Allah a karatu na gaba zan ƙara tattara su guri ɗaya sai mu karanta don mu ƙara fito da abin fili. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka faɗa na kuskure muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد.